بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana wannan sallan da muka aiwatar yanzu, ya sanya mana ita cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Allahumma amin. Safiyar wannan Lahadin da muka shiga a yanzu, Allah sada mu da dukkan alkhairin da yake cikin yinin, ya kare mu daga dukkan sharrin da yake ciki. Allahumma amin. Da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a shafi na 73 ko? 73. Kar ‘yan uwa su manta, muna bayanai ne akan hukunce-hukuncen kiran sallah da kuma tada iƙama. Shin idan mutum ya manta da iƙama sai da ya idar da sallah, sallan shi tana ɓaci? Shin idan mutum ya yi sallah ba a kira sallah ba, shin tana ɓaci? Shin tada iƙama da sallah, shin wannan sallar nashi za ta ɓaci ko tana da tasiri? Ga tambayoyi dai kamar haka. Mai tambaya a yau yana fatawa akan cewa, man fatatul jama'atu hal yalzamuhu al-adhan? Wanda sallan jam'i ya kubuce masa, shin sai ya kira sallah? Ka tashi a gida, sai ka ji ashe duk masallaci an idar da sallah. Bacci ya danne mutum. To idan ka tashi yin sallan naka a gidan, sai ka kira mata sallah kai kaɗai, ka yi ƙasa-ƙasa da muryanka, sannan ka tada iƙama sai ka yi wannan sallan. Mai tambayan ya ce, idza dakhaltul masjida, ko kuma idan mutum ya shigo masallaci, yanda muka yi sallah yanzu muka idar, sai wani ya shigo a nan ya tarar mun idar da sallah, shin zai koma ɗan gefe ya kira sallan shi, sai ya zo ya shigo ya tada iƙama ya yi sallah? Shine idza dakhaltul masjida, idan na shigo masallaci, lis-salati, domin yin sallah, ma'al jama'ati, tare da jam'i, sallan jam'i, wa wajadtuhum qad sallu, sai na tarar da an idar da sallah, duka an yi sallah, wa ana lam asma'il adhana, kuma ban ji kiran sallah ba. Hal u'adhdhinu, shin zan koma ɗan gefe ni kaɗai in yi kiran sallah nawa na kaina? Am usalli bi iqamatin faqat, ko kuma zan tada iqama kawai ne in yi sallata? Malamai suka ce, yakfi adhanu mu'adhdhinul masjid li tilka salat. Kiran sallan ladan da yi ma wannan sallan da ka rasa ya wadatar, ya wadatar. Li'anna al-adhana min al-wajibat al-kifa'iyya, domin kiran sallah wasu na ɗauke ma waɗansu, to ladan ya ɗauke maka, tunda ka tarar an yi sallah, ladan ya ɗauke maka. Allati idza qama biha al-ba'd saqata an ba'd, domin idan waɗansu sun ɗauke, to bai hau kan wasu ba. Wa alaihi, saboda haka, fa innaka tusalli salataka bi iqamatin faqat, zaka tada iqama ne kawai kayi sallanka. Fatawa ta gaba tana cewa, al-iqamatu biduni adhanin. Tada iqama da aka yi na sallah ba tare da an kira sallah ba. Wa nisyanu ba'di alfazil iqama, da mancewa da waɗansu kalmomi na iqama. Misali, mutum ya zo zai iqama, ya ce, "Allahu akbar, Allahu akbar, hayya alal falahi, hayya alal salati, Allahu," hayya manta da su qad qamati salatu, ya manta da hayya alal salati, hayya alal falahi, duk ya mance da waɗannan. Sai da ya kabbara ya fara sallah, sai ya tuna bai yi iqama daidai ba, ya tsallake waɗansu kalmomi. To ya sallan shi take? Shine wa nisyanu ba'd alfazil iqama, mutumin da ya mance da waɗansu kalmomi na iqama. Mai tambayan sai ya tambaya mai gaba biyu kamar haka. Yace, tambaya ta farko, akramakallah, law taraktul adhana, idan na bar kiran sallah, na yi sallah ban kira mata sallah ba, wa aqamtu salata, na tada iqama, hal salati sahiha? Shin sallah ta tayi? Ko duk sallan da zan yi sai na tada mata, sai na kira mata sallah? Na biyu, idza nasitu iqamata salati wa lam azkurha, idan na zo na yi sallah sai na manta da iqama kwata kwata, ina zuwa kai na ce Allahu akbar, alhamdulillah, yanda ake nafila kawai, alhalin sallah ce ta farilla. Walam azkurha, ban taci tunawa ba, illa ba'da takbiratul ihram, sai da na fara kabbara, sai da na yi kabbaran harama. Madha yajibu alayya an af'al? Me ya wajaba a kaina in yi, akramakallah?
Malamai suka ce na'am, eh, sallan da kai ba tare da an kira sallah ba, ka kira sallar, salatuka sahihatun, sallan ka tayi. Walakin yanbaghi laka an tu'adhdhina ba'da dukhulil waqti qabla an tusalli. Sai dai ya wajaba a riƙa kiran sallah idan lokaci yayi kafin kai kai sallah din. Musamman mu yi a can baya, idan mutum yana ƙauye ko yana kiwo ko yana gona, amma idan a cikin gari ne kawai aka yi sallah, kai baka samu ka je masallaci ba, ba sai ka kira sallah ba a gida, sai ka yi sallan ka kawai ba tare da kiran sallah ba. Wa idza nasita al-iqamata, idan mutum ya manta da ta da iqama, wa dakhalta fi salati, har ka fara sallah, fa innaka la taqta'uha, ba za ka yanke sallanka ba, ba za ka yanke sallanka ba, bal istamir, ka ci gaba kawai, fi salatika, da sallanka, wa salatuka sahihatun, kuma sallanka ta inganta. So iqama ba ta da tasiri wajen abun nan rashin sallan mutum. Rashin sallan, misali zafin kai ne ya ɗauko mutum kawai ma malam ya zo ya shiga sallan ba tare da ya yi iqama ba, ya kabbara kawai ya yi sallah. To sai can ya tuna ashe bai mata da iqama ba, kada ya yanke sallan, ya ci gaba kawai, sallan shi ta yi, babu komai. Allah datar da mu. Akramakallahu, fatawa ta gaba, me hukuncin iqama ne ni kam? Me hukuncin iqama? Yace akramakallah, halil iqamatu lis-salati al-mafrudatu, shin iqama da ake na sallolin farilla ɗin nan guda biyar, shin wai wajibatun, wajibi ne, tilas ne sai an yi iqama, au sunnatun, ko sunna ce? Wa ma hukmuha, kuma me hukuncin ita iqama li salati sunnati, ga sallan nafila, sallan nafila? Malamai suka ce al-iqamatu lis-salawati al-khamsil mafrudati, yin iqama ga salloli biyar na farilla ɗin nan, fardu kifayatin, farilla ne da waɗansu suna ɗauke ma waɗansu, kal adhan. Yanzu misali yanda ladan yake tada Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad, ya miƙa wa liman ayi kabbara, ya ɗauke ma dukkan wani individual, duk wani wanda yake cikin masallacin nan ya ɗauke. Kamar yanda in ya kira sallah shi ladan ya ɗauke ma duk wani musulmi, sai dai ya zo masallaci kawai a yi sallah. To haka nan ma iqama, idan mutum ɗaya ya tada iqama ya ɗauke. Amma in kai kaɗai ne za ka yi sallan, ba a jam'i ba ne, ba a masallaci ba ne, dole ka yi iqama, dole ka yi iqama. Wala iqamata li ghairiha min as-salawati, ba a tada iqama banda salloli biyar ɗin nan na farilla, ba a yi ma wata sallah iqama. Duk nafila inda ka zo ka dai ka ci Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman rahim, ba za ka ci Allahu akbar, Allahu akbar ba. Ba a tada iqama sai ga salloli biyar ɗin nan na farilla: sallan asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i, su ne ake tadawa iqama kawai. Amma duk wata sallah ta nafila da ka sani, ai muna zuwa sallan idi, ai ba a tadawa idi, abin nan, sallar idi iqama, duk wata sallah da ka sani. Sai fatawar mu ta ƙarshe insha Allahu, mai ita yana ce akramakallahu, ma hukmu man adhana lis-salati qabla dukhuli waqtiha? Menene hukuncin wanda ya rude ashe agogon shi ya tsaya, sai ya kira sallah tun lokacin bai yi ba, tun lokaci bai yi ba, 20 minutes to time kawai ya tashi ya kira sallah, ashe agogon shi yana gudu ne ko kuma agogon ya tsaya, alal aqalla dai ya kira sallah kafin lokacinta. Wa ta'akkada min dukhuli waqtiha ba'da rub'i sa'atin, bayan minti 15, a'a, sai ya tabbatar da cewa ashe yanzu ne ma lokacin sallan ma yayi. Wa aqama wa sallah, da aka zo kai sai yayi, aka tada iqama kai akai sallah, aka tada iqama akai sallah. Malamai suka ce salatuhu sahihatun, sallan da aka yi din ta inganta, lakinnahu asa'a, sai dai ya muna na aiki, bi taqdimil adhani an waqtin, saboda ya gabatar da kiran sallah tun kafin lokacin sallan ya shigo. Idza kana aliman bidhalika ta'ammada taqdima, idan har yana sane da haka ya gabatar da kiran sallan kafin lokacin ta ya shigo, wa talzamuhu taubatu, ya je ya tuban ma Allah, wal istighfar, yayi istighfari, wa alaihi an yu'ida al adhana, ya kamata ya sake kiran sallan idan lokacin ya shigo yana sane, ba'da al-waqti, li ya'lama man sami'a al-adhan al-awwal annahu khata, domin mutanen da suke gida su san ashe kiran sallan farko da ya kuskure ne, Kiran sallan da yayi kuskure ne. Wannan su ne fatawoyinmu na yau, da fatan Allah Ubangiji ya ƙara rayuwa albarka, ya samu wani lafiya a cikin wannan yinin cikin amincin Allah da yardansa. Allah karɓa mana ibadunmu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma amin.